Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Littafin Dr. Musin kashi na 34. Idan ba ku manta ba, cikin kashi na 33 mun tsaya inda ya shigo hannun shi ɗauke da ledoji ko? To za mu ci gaba. Tsaye a bakin ƙofar yana kallon yadda ta kudindine wuri ɗaya, sosai ya ji ta bashi tausayi. Ya jima a haka kafin ya ƙaraso jikin gadon. Duk abin da yake yi, Siyama tana kallon shi ta ƙasan idonta. Royal bed ne mai kyawun gaske. Gefen shi haɗaɗɗen wardrobe ne. Mirrorn kanshi abin kallo ne. Kalar purple ne. Hatta labulayen kalar kayan ne. Sai carpet mai kyau da aka shimfiɗa shi gaban gadon. My fans, just ku yi imagine tsarin haɗuwar gidan. Yawwa, sai ku tsara yanda gidan ya haɗu. Dan ba zan iya muku dogon bayani ba. Akan wata kujera ya ajiye ledar kafin ya ƙara dawowa kusa da ita. A hankali ya saka hannun shi yana ɗago ta, tana jin haka ta ƙara langaɓewa a jikin shi. Mayafin da aka rufe kanta da shi yake ƙoƙarin yayewa, amma gam ta riƙe shi. Cike da sanyin jiki ya ce, "Dear, ki yi haƙuri, ki tashi mu yi sallah domin miƙa godiyarmu ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka." Yana ƙara leƙa fuskar ta cikin mayafi. Ya san ba bacci take yi ba, kawai pretending ne da tsoro, don yana jin yadda zuciyar take bugawa da sauri da sauri. Cike da shagwaɓa ta ce, "Kaina yake ciwo da cikina." Sani ya yi mata kafin ya fita daga ɗakin zuwa wani daban wanda suke kusa da juna. Tana ganin ya fita ta yi saurin saka ma ƙofar key, tana sauke ajiyar zuciya. Toilet ta shiga, jin yadda mararta ta cika da fitsari. Ta ɗan jima a ciki kafin ta fito. Turus ta yi ganin shi zaune saman bakin gado yana amsa waya. Wardrobe ta buɗe, wata doguwar rigar bacci ta ɗauko tare da sabon pant ta koma toilet ɗin. Bayan ta ya bi da kallo yana jin mood shi yana canzawa. Wanka ta yi, wanka ta sake yi da sabulu mai ƙanshi a cikin toilet ɗin ta kimtsa jikinta, kasancewar shi wadatacce. Yana gama wayar ya sake fita zuwa ɗakin da nake tunanin mallake shi ne, wanda ya yi wanka ya yi tare da canza kaya zuwa milk ɗin jallabiya mai gajeren hannu. Sosai ya gyara sumar kanshi bayan ya ɗauro alwala, wasu turaruka na ga ya ɗauko masu ƙanshi ya shafa ma jikin shi da su. Nasihar da Ummi ta mai ta ƙara faɗo mashi a rai. Son ka riƙe yarinyar nan mutane da amana. Duk ranar da kai mata gori akan mutuncinta ban yafe maka ba. Sannan ka san har yanzu Siyama yarinya ce, dole sai kana haƙuri da ita. Kuma kada ka sa ta kasa da buƙatar ka. Wasu lokutan sai kana haƙuri da ita, ta haka ne za ka samar da zaman lafiya a tsakaninku. Kan shi ya ɗan shafa, jin wata kunya ta ƙara kama shi a lokacin da tana yi mai nasihar. Kasa motsawa saboda yadda ya ji kunyar magana. Wayoyin shi ya kwasa ya nufi hanyar ɗakin nata, zuciyar shi cike da fargaba kada ta ƙi amincewa da shi. A hankali ya tura ƙofar, can ƙuryar faffaɗan gadon ya hango ta, ta rufe duka jikinta da blanket. Hasken wayar shi ya kunna ganin ɗakin ya yi duhu. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya cire takalman ƙafar shi ya fara haurawa saman gadon. Sosai ta ji ɗinkewar zuciya a ranta ko cewa take, "Yau ni kam na san na mutu. Da safe sai dai a ɗauki gawata." Bata idar da tunanin da take yi ba, ta ji ya ɗaga ta sama cak, ya nufi hanyar toilet da ita. Bayan ya kunna light ɗin haske ya gauraye ɗakin. Bai tsaya ko ina ba sai a cikin toilet kafin ya dire ta tare da cewa, "Oya, yi arwalla. Da na fahimci kin fara raina ni saboda kin ga girma na ko? To idan kina so mu shirya dole kina bin umarni na." Haka ta fara arwallar ba don ranta ya so ba. Ko da ta idar haka ya sake ɗaukar ta zuwa ɗakin. Abin sallah ya shimfiɗa kafin ya ciro mata hijab da zani. A kan rigar ta ɗora kafin ta saka hijab ɗin. Haka ya ja su suka yi sallah raka'a biyu kafin ya dafa kanta sosai ya ji ta kwararo. Ya yi ta kwararo addu'o'i don neman zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. A ranta ta rinƙa mamakin ashe yana da zurfin ilimi haka. Tunawa ta yi da kaka ta ce mata tun yana da shekara 15 ya sauka. Falil ya ɗauko da spoon a kicin sai cup. Inda ya barta a nan ya dawo ya tadda ita. Bai ƙara kallon inda take ba sai da ya zuge ya juye soyayyen naman ɗaukar ta zuwa ya ɗauke ta zuwa ɗakin. Abin sallah ya shimfiɗa kafin ya ciro mata hijab da zani. Sai da ya juye kazar ya tsiyaye lemu Hollandia a cup kafin ya matso gabanta cikin nutsuwa ya cire mata hijab ɗin. Zanin ya warware tare da ajiya gefe ɗaya kafin ya ciro naman ya nufo bakinta da shi yana cewa, "Ha, irin na yara." Ƙasa ta ƙara yi da kanta tana jin takaici na wai yau ita ce aka yi ma aure kuma babu dinner ba event ba ko ɗaya. Maganar shi ta ƙara dawo da ita daga duniyar da ta lula. Wallahi yau ko ni da ke ne a gidan nan, kuma kin san bana son gardama ko, don haka idan baki amsa ba to ba zan bari ki bacci ba. Tana jin haka da sauri ta buɗe bakinta saboda yadda idon ta yake rufewa saboda tsabar gajiya da baccin da take ji. Haka ya ciyar da ita sai da ta ƙoshi kafin ta girgiza kanta alamar ta ƙoshi.
Kwaf ɗin ya ɗora saman bakin da shi ma sai da ta kusan shanyewa kafin ya cire shi. Kaɗan shi ma ya ci kafin ya kama hannuwan ta ya miƙar da ita tsaye nufi toilet da ita. Ruwa ya zuba mata ta kuskure bakinta kafin suka dawo. Ita dai tana biye da shi kamar jela. Cak ya sungume ta suka haura saman gadon. Ako ta sirisiya ma jikinta ya fara kakkarwa. Gyara mata kwanciyar ta yayi ya rufe kafafunta da blanket kafin ya ƙara mata gudun AC. Sai a sanan ta sauke ajiyar zuciya jin yana cewa, "Kwanta ki yi baccinki. Sai da safe kin ji." A hankali ta fara rufe idonta duk da bata jin daɗi a ranta. Ganin kamar ran shi ya ɓaci. Kayan da suka ci abincin ya ɗauke ya mayar da su kicin kafin ya wuce ɗakin shi. Sai da ta tabbatar ya fita kafin bacci ya fara ɗaukar ta. Shi ko Muhsin system ɗin shi ya janyo yana duba wasu saƙonni. Ganin wayar shi ta kawo haske ya janyo ta. Don ganin mai kiran shi a irin wannan lokacin. Bai yi mamaki ba ganin namban Lamir. Fikin yayi yana cewa, "Wallahi kai dai Lamir ɗan iska ne. Yanzu saboda baƙin ciki ka rinka kira na a irin wannan time ɗin." Cikin dariya Lamir ya ce, "Sorry man, kira na in dai tuna maka kada ka kashe musu yarinya, don yau na san shekarunka da ka kwashe su kana ta zuranci sai ka fanshe su." Mun tsiye za tsaki banza, ka katse kiran nan kafin na ci ubanka, kada ka tayar min da wife tana bacci. Jin haka yasa Lamir ya katse kiran yana dariyar mugunta. Agogo ya duba ganin ƙarfe kusan 1 saura ta yi ya rufe system ya ɗauki wayar shi guda ya nufi ɗakin nata, cike da shauƙin son kasancewa da abar ƙaunar tashi. Dan tunda ya zauna surata kawai take yi mai gizo a idanun shi. A hankali ya tura ƙofar ya shiga. Hasken wayar shi ya kunna ya ƙarasa bakin gadon. Gani ya ta ƙara kyau, beautiful sleep. Dim light ya kunna kafin ya ajiye wayar shi gefen durowa. Cike da natsuwa ya ɗaga blanket ɗin tare da shigewa ciki. Motsawa ta fara yi jin kamar ana taɓa ta, ana taɓa zanin, ana taɓa ta. Ganin za ta farka yayi saurin saka hannun shi cikin Ya yi saurin tura hannun shi cikin jikinta. Tsam ya rungumo ta cikin faffaɗan ƙirjin shi mai cike da gashi, baƙin gashi. Dan tuni ya zame jallabiyar da ke jikin shi, kasancewar ita kaɗai ce a jikin shi, hakan ya ba fatan jikinsu daman gaurewa wuri ɗaya. Duk baccin da take amma kusan a tare suka sauke ajiyan zuciya. Jin wani abu ya tsarga jininsu. Mutsu-mutsu ta fara yi jin an rungume ta cikin gagan bacci da ya ɗauke ta motsa jajayen labbanta can kasan maƙoshi ta furta, "Dija, ki matsa kada na faɗo." Da sauri ya manne bakinta da nashi jin ta fara surutai. Yanayin yadda ta yi magana cikin shagwaɓa ya sa ya ji tsumin shi ya ƙara motsa. Cikin sauri-sauri ya fara sarrafa ta. Yadda doguwar rigar baccin ta ya zame daga sama ya zuwa ƙasa. Sai ajiyar zuciya da yake ta faman saukiya. Da sauri Siyama ta buɗe idonta jin abin ya fara wuce tunaninta. Da ƙarfi ta ji gabanta ya ba da sautin ras, tunowa da ta yi ba tare da Khadija za ta kwanta ba. Inna lillahi ita ce kamar take nanatawa a cikin zuciyarta. Kai, wannan mutumin so yake kasara ta. Sosai ta ji yana wani irin numfashi da yake kamar da wanda ya yi gudun tsere. Jin ya zare bakin shi daga cikin nata yasa ta yi saurin saka kuka tana cewa, "Please ya soja, ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake maka rashin kunya ba. Na tuba, wayyo ummi, shikenan yau mutuwa zan." Rufe ya ƙara haɗe bakin su wuri ɗaya, ganin tana neman tara mai mutane akan abin da ta san ya kai level ɗin da ba zai iya haƙura ba. Dan ji yake idan bai yi ba to yana iya rasa ran shi. Cikin zafin nama yake sarrafa ta wanda zuwa yanzu tuni Siyama ta fara amsar saƙon. Ga ƙarin haɗin magungunan da aka yi ta ɗura mata, amma duk da haka tsoro ne fal a ƙasan zuciyarta. Tunuwa ta yi da maganganun su Anty Hindatu inda take cewa sauran ki yi dukkum ya yi kiɗan shi ya rawar shi duk shi kaɗai. To idan kina yi mai haka dole ya auro miki wata, don haka ki cire wannan kunyar da tsoro ki taya shi ku faranta juna rai. Wallahi na san har mota yaya Musin sai ya siya miki saboda mugun san da yake miki. Bata karasa tunanin da take yi ba ta ji yana wasa da ƙasanta sosai. Ta hau miƙiya saboda yadda take jin saƙon yana ratsa gaban jikinta. Duk da tana jin ɗan zafi sosai sojan nata yi nisa baya jin kira. Kai Muhsin bala'i ne, ya san irin sirrin mace, sai da ya tabbatar ta gama kamuwa tana amsa saƙon shi yadda ya kamata kafin ya cire hannun shi daga gurin. Baka jin komai a ɗakin sai ƙarar numfashin su mai kamar da ana dukan. Cikin so da ƙauna yarinyar ya fara murza fan ɗinta a hankali yake ƙasa da shi sai da ya tabbatar ya cire shi kafin ya juyar da ita ta koma ƙasan shi. Shi kuma ya dawo sama. Sosai fatar jikinsu ta manne da juna tamkar fatar jarirai saboda laushi haka yake jin fatar ta. A hankali ya fara kiran sunanta cikin soki voice ɗinsa ya ce, "Siyama." Da sauri ya mayar da bakin shi ya rufe jin numfashin shi yana barazanar ɗaukewa. Ta ji ya kira sunanta amma ta gagara buɗe bakinta. Cikin dauriya ta ce, "Mm."
Ƙara cewa yayi, "Ki yi bacci." Ji take kamar ta fasa kuka, duk da ba nauyin shi ya sakar mata ba, amma tana jin yadda ya ɗora jikin shi samanta. Sosai kwanciyar ta yi mata daɗi. Shu ta ji wata makirar iska tana shiga cikin ƙofar kunnenta, gaba ɗaya ta ji jikar jikinta ta miƙe. Cikin kakkarwa ta saka hannuwanta biyu ta ƙara rungumo shi jikinta, tana wani irin kuka mai saka shauƙi. Da ƙyar ta motsa labbanta ta tattaro sauran kalaman da suka rage mata ta furta. "Sorry, mutuwa zan yi, please ka bari." Hakan ya ƙara ba Musin damar ƙara ƙaimi wurin hura mata iskar bakin shi, domin ya fahimci nan ne koyin nata. Cikin kakkarwa da ta ƙi barin jikinta, ta ƙara ƙwaƙume shi tana kiran, "Wayyo ni ba ni na bani." Dakatawa ya ganin tana ƙoƙarin sumiya, a hankali ya ƙara kiran sunanta a karo na biyu. "Maryama." Sosai ta yi mamaki, ashe ya san sunanta na gaskiya. A hankali ya rage nauyin shi daga samanta kafin ya ɗaga sawun shi a hankali ya kama jikin shi ya fara karanto addu'ar tarewa da iyali. Girgiza kanta Siyama take yi a yunƙurinta na son ganin ta hana shi, amma shi bai ma san tana yi ba. Cikin sauƙi ya fara laluba.